أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Suka ce su Yahudu kenan. In ba manta ba, ana da ci gaba da faɗan ni'imomin da aka yi musu ne da butulcocin da suka yi, ana masu gwaɓi da shi a yayin da suka ga gaskiya saukakke daga wajen Allah suka ƙibi. Suka ga wannan manzo ya zo da shari'a da addini na gaskiya, sun kuma gane shi ne, suka ƙi su bi. To shine Allah ta'ala bayan yi musu nasiha, yana musu nasiha kuma yana ga musu dama wani abu ne da suka saba yi, sun daɗe suna butulci, amma wannan butulcin da suka yi shi yafi kowanne muni na ganin na ƙin imani da wannan manzo bayan sun gane shi ne, kuma yana rubuce a littafin su, duk sun ɗauki alƙawari nasu. To kuma sai suka ce wuta ba za ta shafe mu ba sai kwanuka kaɗan ƙididdigaggu. Wato ana cewa ko sun ce kwana 40 ne da adadin kwanakin da suka bauta wa maraƙi, kwana 40. Da wannan haka ya ce a nan. A wani wuri ana cewa sun ce ai dama an ce tafi gidan wata tafi tsawon shekara 40 ne, so kuma su za a mai da kowace shekara 10 da ya zama shekara 40 ne, haka ne, shekara 40. Saboda haka tsawon shekara 40 ne sai aka mai su kwana ɗaya. Saboda haka sai ya zama kawai in sun keta wutan sun wuce shi ke. Saboda haka ko mai ma bai Yahuda yayi, in dai in ma ya shiga wuta, to tsanani kwana 40 ne zai wuce. Wannan lasisin aikata laifi ne. Sai a ce to in an ba da tsaro da wata sai ce to ai ko ka shiga ma ba za ka daɗe ba. Wato da mujarradin kai ba Isra'ili ne kenan, domin su addini a wajensu ya koma kabila, su jini ne addini, ba imani da aiki ba. In an haife ka a cikin su shikenan ka zama su, in ba a haife ka ba kuma ka zama dama ba tsababbe ne ba kai, za ka shiga wutan. Sai in kai ɗan ƙabilan su ne sai ka shiga aljanna. Amma kai laifi matsananci mummuna, to tsanani kwana 40 za a babbaka ka ka wuce. To shi wato fasikan su za su iya fakewa da wannan kenan, su ce to ai shi kenan ko da ma sun shiga wuta ba su daɗe. Qul attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Ka ce da su ya kai wannan manzo, ka to ka tambaye su, kun karɓi alƙawarin Allah ne akan wannan, kuma Allah bai saba alƙawarinsa ba? Wato ai a cikin littafin su akwai alƙawarra da aka suka san sun ɗauka daga ciki har da wanda aka faɗa baya, wanda ake suka zazzaɓa har da imani da wannan annabi. To akan wannan abin da suke rayawa a ina yake shi kuma alƙawari ne aka ɗauka tsakanin ku da Allah cewa ko kun yi laifi in har kun shiga wuta tsananin sa kwana 40, kuma Allah bai zai saba alƙawarin sa ba. Dama an san Allah baya saba alƙawari, falan yukhlifa Allahu ahada, ya zama Allah bai saba alƙawarin sa ba. To alƙawarin ku ɗauka da Allah akan haka nan, wato akwai wasu abubuwan da suka iya rubuta a cikin attaura ɗinsu na ƙarerayi, amma akwai ƙarerayi da daman gaske da ba su a cikin attaura ɗin, amma ba su rubuta a attauran ba kai ganci. To amma suna faɗa, wannan yana daga ciki, ba su rubuta ba amma dai suna faɗa. Da sun rubuta da wani sai ce ai ga aya, tunda kakanninsu sun rubuta, jikoki sai su karanta, ce ai ga aya. Ce to alƙawari kuka ɗauka, za su yi turus. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗi dangane da Allah abin da ba ku sani ba ne, wato kuna faɗi abin da ba ku sani ba dangane da Allah ne. Ka san ko wannan zai zama ba ƙaramin wauta ba, ka faɗi wani abu dangane da Allah abin da kai baka sani ba, ka ce Allah ya alƙawarin kaza amma baka sani ba, inda baka da hujja. To aka je zan ba haka nan ne ba, kaga ba yadda zaka yi kenan, da wa zaka dafa kenan. Wato sukan ma'ana tunda kaga amsa, me amsan wannan tambayan da aka yi musu, attakhastum inda Allah ahadan falan yukhlifa Allahu ahada, me za su ce? Kasan za su yi turus ne, ba jawabi, za su shuɗe ba amsa. To sai aka ce musu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, kaga shi an ba su amsa kenan, bal kenan, Bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan shine kashin gaskiya. Wato kenan a taƙaice dai abinda ba ku sani bane kuka yanka kuka jingina wa Allah, kamar sauran rayawan da kuka riƙa yi daban-daban. Nan ma yana cewa kamar da suke cewa nahnu sha'abullahi al-mukhtar, to mu ne zababbun Allah, haka suna kiran kansu zababben Allah. Wani irin wannan har ma waɗanda suka koyar da addinin su anan zaka suna ta rayawan haka na ai waɗannan zababben Allah ne. Yana nan tafi a wanda Allah ta'ala yake faɗin suna cewa su ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. To ana cewa wannan shine amsa, shine jawabi. In ka ɗauka ma am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, wato shi ma kamar amsa ne ga cewa wannan lalle ba wannan alƙawari, kun dai faɗa ne kawai. To ga takidin magana yadda al'amari yake a wajen Allah. Duk wanda ya aikata mummuna, mummunar kuma ta rutsa da shi ta kowane hali kenan, ta kowane ɓangare, wato miyagun ayyukansa suka fi kyawawan ayyukansa yawa, shine ma'ana mummunan ta rutsa da shi kenan. To irin wanda suka yi wannan su ne ‘yan wuta, kuma su masu dawwama ne a ciki. Wato wannan ita ce ƙa'ida ama a wajen Allah. Wanda ya mummunan aiki ya je lahira ya zama mummunan aikinsa shine ya sha kan komi. Yanzu aka tayar da ainihin, duk da dama ainihin yadda ake hisabi a ranar kiyama ana tantancewa ne tsakanin kyakkyawan aiki da mummuna. Saboda haka ɗaya ijabi ne, ɗaya salbi, ɗaya na baje ɗaya. Saboda haka da mutum zai je da kyawawan ayyuka da munana, za a zo a yi masa hisabi, duk zai biya basussukan da ake bin shi in yana da kyawawan aiki din, sai a ɗiba daga kyawawan aikinsa a bibbiya basussukan da yake bi, amanonin da ya ci, kashe-kashen kawuka da yi, giban da ya yi, zagin da ya yi, da sauransu, da abin da ya yi, da zunɗe da kyauce da ya fice, ya alama kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, duk sai ya bibiya da kyakkyawan ayyuka in yana da shi. In kuma ya da kyawawan ayyuka, sai a kwaso zunuban wanda ya ci kayansu a tattara a zuba mashi. To ƙarshe in ya zo sai ya zama ba da aikin kirki, sai a ɗora a sikeli, ba batun a ɗora mai kyau da mummuna ba kenan, kawai shi kenan sai a ce wannan ya yi hasara, sai a kaɗa shi a wuta. To wannan shine ainihin hukunci, shine adalci. Ka zo da ayyukanka a yi maka hukunci a hisabi, kowa yana gani, a tantance a gabanka ka gani, shine adalci. Haka Allah ta'ala zai ma kowa, ko ba lura ba. Wannan shine adalci. Ba mutum ya zo da mummunan aiki ba da wani alkhairi sai mummuna, sai a ce to shikenan dan wane ne, a ce ai dan wane ne, a ce to tun dan wane ne ya tafi aljanna. In aka yi haka nan sai aka zo wani kuma ya zo da mummunan aiki, aka ce dan wane ne, aka ce ai ba dan kowa bane, aka ce ya shiga wuta. Me aka yi kenan? An yi zalunci kenan. Allah ko baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayan zara. Saboda haka hukuncin a wurinsa kenan. Ba shi da wani zaɓaɓɓen mutumin da ko ya yi laifi za shi aljanna. Ba shi da wannan imani da aiki ne. Saboda ka ga barganin kai ko kun rudu da cewa ko zababban Allah ne, to idan kuka je lahira za da ku da kowane mutum za ku ga duk ɗaya ne, kowane zai zo a yi masa hisabi ne. In ko bai da wani alkhairi sai sharri ya wuce wuta, shikenan. Kuma irin waɗannan sukan dawwama ma'auta ne, kun fiya khalidu, za su dawwama ne ba ranar fita. Amma nan ya ce almuradu bi sayyi'ati wal khati'ati huna ash-shirk, li'anna ma adahu la yastad al-khulud.
Wato abin nufi da mummuna a nan shirka, shirk, gwama Allah da wani abauta, bauta ma wani Allah, domin abin da bai kai shi ba baya kaiwa ga dawama a wuta. Wato da mutum zai je yana da imani da Allah da manzonsa ya da miyagun ayyuka, to ko da ya shiga wuta ba zai dawama ba, don da zai fita da imaninsa. Wanda ko ya je babu imani to ba ranan fita. Wanda ya je akan ya bauta wa wani Allah ba ranan fita. Shine ma'ana kenan. Ko su ko wa'annan mu abin za mu iya cewa su wa'annan su kangare wansu ai yana da yawa, tunda yake ga wanda sun kangare da wannan annabi, wanda ya kangare, wanda ya imani da wannan annabi bai imani da duk annabawa ba. Wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Nan kuma Allah ta'ala ya tunatar da su da alƙawarin da mun tsallake ne? To yi to cikon magana, walladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wanda suka imani suka ayyukan kirki kuma su ne yan aljanna, su kuma su dawama a ciki. Wato wannan shine ka'ida ama in an je lahira. Wanda suka yi imani suka yi aikin kirki su ne yan aljanna, ba ƴaƴan wani ba, ba kabila wance ba. Ba za a ce ina kabila kaza a ce gata, sai a ce to aljanna tabbas sai su wuce. Ina kabila kaza a ce ga su, a ce to wuta. Ina kabila, ina hatta ma ba za a kira mutane da sunan ina ƴan addini kaza ba, sai a ce su wuce, sai an yi hisabi. Yawa hisabin nan akwai na jama'a a tare, akwai kuma na ɗaiɗaiku. Wanda suka imani suka ayyukan kirki su za su wuce aljanna, wanda suka miyagu suka zo ba su da wani abu sai mummuna, kuma su wuce wuta. Shine to nan gaba wai ayin da na karanta gaba ba buƙatar in sake maimaita cewa Allah ta'ala ya tunatar da su alƙawarin da ya ɗauka daga gare su. Yana cewa tun yayin da muka karɓi alƙawarin bani Isra'ila ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. A baya an ambaci alƙawarin da aka ɗauka musu. An ke cewa daga cikin alƙawarin akwai cewa za su bayyana wannan saƙo ga mutane, ba za su ɓoye shi ba, kuma in wannan annabi ya zo za su imani da shi. To nan kuma an faɗi wani janibin alƙawarin, la ta'buduna illa Allah. Farko ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Wa bil walidaini ihsana. Na biyu kuma kyautatawa ga iyaye. To na ɗaya ba a bautan kowa sai Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Na biyu kuma za ku mutum zai kyautata ma iyayensa. Wa dhul qurba wal yatama wal masaki, har wala zai kyautata ga ma'abocin kusanci, dan uwa na zumunci kenan, da marayu da miskinai, zai kyautata musu. Wa qulu lin nas husna, daga cikin abin da alƙawarin da aka ɗauka musu kuma cewa za ku gaya ma mutane kyakkyawa, zance mai kyau kenan, kamar yadda kuke so a gaya muku. Gaisuwa da ba gaisuwa ba, qulu lin nas husna ya hada da gaisuwa, assalamu alaikum wa alaikum assalam, da kuma duk abin da zaka kai ba za ka so a gaya maka ba, ba za ka gaya ma wani ba, ko shine ma'ana. Da nas din kuma nasu kullun nas, ba ƴan uwanku ba la ma ɗaya lalai ma ƴan uwanku a addini ba, kowa da kowa. Ba za ka gaya ma mutum magana ba sai irin wanda shi wanda kai ma kake so a gaya maka kyakkyawan magana. Wa qimus sala, wannan wato daga cewa ainihin ba ku bauta kowa sai Allah ba, sai kuma mutum ihsani, sai aka ga faɗi wanda ake ma ihsani din, har da qulu lin nas husna bi ihsani. To sai kuma cewa ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah, wato ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Duk wani alƙawura ne aka ce kuma kun ɗauki alƙawari suka ɗauka. Wannan wani ɓangare ne na alƙawarin, ba iyakan alƙawarin kenan ba. Yawa har yanzu a cikin ɗan abin da ya ragu a hannunsu suna batun alƙawura 10, Ten Commandment, alƙawura 10. Daga ciki kuma akwai ɗan kalmomin cewa ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, ba za a kashe rai ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, duk wayannan.
Wannan an ɓaci wasu daga cikin alƙawuran. To ya sai suka cika alƙawari, Allah ta'ala ce summa tawallaitum illa qalilan minkum, sannan kuka ba da baya, kuka ibin wato wa'annan duk wa'annan abin da aka ce dan kar a bauta kowa sai Allah, kuka shiga bautan wani wannan Allah. Za a kyautata wa iyaye da sauransu da sauransu, ya zama kuna mugustawa. Tsaye da sallah sai nadira, ba da zakka ma haka sai nadira. Shine ce illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku. Wa antum mu'ridun, kuka zama masu bijirewa, masu butulci, tawaye, kuka ƙi ku bi. Wato bayan ɗaukan alƙawarin nan sai zama da yawa daga cikin su ba su bi ba, ba su cika wannan alƙawarin ba. Kaɗan ne ake samun mai cika alƙawarin. Wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Wannan kuma ga inda ka san cewa shi alƙawarin na da yawa kenan. Wannan daga cikin kuma alƙawarin da aka ɗauka musu, har da cewa ba za ku shekar da jinainan ku ba, wato ma'ana ba za ku kashe juna ba, ma'ana wani ba zai kashe wani ba. Tunda a lokacin an yi magana da su, ko da kenan ana kiransu kabila kamar yadda suka kira kansu, amma a wancan lokacin jama'an Musa ne alaihi salam, wanda kuma jama'an Musa ainihin addini ne, ko da ke an rinjayar da bani Isra'ila don cikin su ya fito, amma al'umma ce da aka fidda annabi a cikin su, aka saukar da littafi a cikin su. To saboda haka yanzu kamar ana hidabi ga muminai kenan, wanda suka imani da Allah da Annabi Musa da Taura, littafin da Allah ya saukar, cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Daga cikin abin da aka haramta musu har da shekar da jini. Ba mumini ba zai shekar da jinin mumini ba. Mumini dan uwan mumini ne, baya kashe shi, baya tabar da shi. Wato an ce musu daga cikin alƙawarin su banda kashe juna, banda wani ya kashe wani. La tasfikuna jama'akum, ba za ku shekar da jini nan ku ba. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za ku fitar da junan ku daga gidajen ku ba. Wato a sami mumini a fitar da shi daga gidansa, a kore shi da shishigi, ba za a yi haka nan ba. Kuma aqrartum, sannan kuka tabbatar da wannan, kuka yi furuci, kuka ce eh mun yarda. Wa hasum wa antum tashhadun, kuka yi shaida, kuka tabbatar da wannan, kuka yi shaida, kuka tabbatar da cewa wannan wajibi ne akan ku. Kun yi alƙawari, mun yi, kun tabbata, mun tabbata, ba za ku saba ba, za mu saba. To duk da ce an musu wannan, kuna shaida. Thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Sannan sai gashi ku waɗannan, wannan ma a wannan ayan an nuna zahiri ana magana da Yahudawan Madina. Sai gashi ku waɗannan, wancan alƙawarin tun kakanninku ne aka ɗauka, saboda haka ya hau kanku duk cikanku. To sai amma sai gashi an ce thumma antum haula'i, sai gashi ku waɗannan na yanzu ɗin nan taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawo kanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wasu daga cikin ku daga cikin gidajensu, tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakekeniya a kansu, wato kuna taimakon wasu a kansu da laifi da shishigi. Wannan mutum zai fahimce shi kamar in ya fahimci kisan abin da ke ya faru ne, wanda yake so sun sani yayin da ayan ake saukar da wannan littafi. Da can a wannan gari da ake ce ma Madina, wanda da can sunan garin Yathrib, akwai kabilu biyu suna zaune, Aus da Khazraj. An ce ‘ya'yan mace ɗaya ne, na jin wato ubansu daban-daban. Adatan akan sami wani abu da mutane suke ce masa ‘yan ubanci. Idan mutane biyu ubansu ɗaya, kowane uwarsa daban, akan sami kishi har a ce abin nan ana ce mashi ‘yan ubanci wani. Kamar yadda ‘yan uwan Yusuf suka yi masa, domin shi uwarsa daban ne, ko da yake a tarihi an nuna cewa da uwar Yusuf ɗin da uwan sauran, a Yusuf da Binyamin uwansu daban, sauran ƴaƴa 10 ɗin kuma uwarsu daban, Layya, wannan Rahil, duk kuma ƴaƴan mutum ɗaya ne, kawun Yaqub alayhi salam. To dai wannan dai kamar wannan ana ce mashi ƴan uwanci, amma galiba ba a cika sa ba a yi ƴan uwanci. Idan mutum uwansu ɗaya ne ko da uba daban-daban ne, lalle ba da wani batun wani kishi ya taso kuma.
Ta wani lokaci zai ga kamar shi dan uwa ma, kamar da Hausa ma ana cewa dan uwa ne, an jingina wannan dangantaka ya zuwa uwa, ibn um, haka Bahaushe ke cewa dan uwa, bai ce dan uba ba. Idan ka ji an ce dan uba ana nufin gaban yan ubanci kenan, ce to abinka da dan uba. To su wa'annan an ce uwansu ɗaya, ita su ana ce mata ko kaila sunanta ita uwar Aus da Hazraj, amma dai ƴaƴan Aus da ƴaƴan Hazraj sai suka zama abokanan gaba a rayuwar jahiliya, wanda yake ba a san komai ba sai kabilanci kawai. Dan kabilan ku shine komai kawai, dan uwanka shine komai, sauran kuma duk abokanan gaba ne, kamar yadda namun daji da su. Idan damisa ta ga wata ba damisiya ba, to abokiyar gaba kenan. Dabban daji da ya ga bako kawai ya ga abin faɗa ya zo, zai tasan masa ne gadan gadan kawai, kuma duk ƴan uwansa za su taya shi wannan faɗa ɗin wanda suke kabilan su ɗaya. Saboda sai zama Aus da Hazraj suna faɗa hatta kai mu suna kwana da takubba tsirara ne a kube, ba su cire a kube su bata su kwanta, mutum ya kwanta kusa da shi ga takobi bai sa a kube ba, da ya ji kyat ya fito. Saboda masu yayo idan shi ba Ause ne, Hazraj za su kawo hadiri ba tsammani ne, in shi ba Hazraji ne, Aus na iya kawo hari ba tsammani. Saboda haka ko dare ko rana, galiba an fi kai hari ma cikin dare da jijjifi daidai lokacin sahur ɗin nan, lokacin da ainihin bacci ya fi daɗi musamman ga gafalalle. To ainihin lokacin sai kawai sai a kai mutane hari. To suna ta faɗa kullum, suna ta yaƙe-yaƙe tsakaninsu da Aus da Hazraj. Faɗan da aikin kenan dai kullum yaƙe-yaƙe daban-daban, an yaƙin kaza, yaƙin kaza, ai ta yi. To sai su Yahudawa suka zo wannan gari, su kuma sun zo ne saboda suna da masaniya akan cewa wannan birnin zai zama birnin Annabi, wannan zai zo da ƙarshe. Saboda haka sun zo ne da ya zo kawai sai ya zama su za su imani da shi. To sai su kuma bisa ƙa'idan zaman jahiliya, in gari ba garin ku ba ne, to in ka sauka za ka sauka a matsayin halifi ne, halifin wasu. Wato in ka zo ba gari kai ba baƙo ne, to za ka shiga ne a matsayin kana ɓangaren wannan ne ko kana nan wanda zai maka masauki. Ba amma masauki kawai ba, za ka zama kamar abin da yake gare ka yana gare shi, wanda yake kanka yana wanda yake kansa yana kanka. Saboda haka kabilolin Yahudu su ma sai suka zo kabila kabila, suna da kabiloli uku, Bani Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Sai zama Banu Qainuqa sai suka zama halifan Khazraj, Banu Nadir da Banu Quraiza kuma suka zama halifan Aus. To lokacin da ake faɗa tsakanin Aus da Khazraj, duk lokacin da faɗa ya taso, saboda an tan faɗace faɗacen daban-daban ne, an yi yaƙoƙi daban-daban. To sai ai karo tsakanin Aus da Khazraj, sai Yahudawan da suke ɓangaren Aus da Yahudawan da suke ɓangaren Khazraj sai a haɗu kuma a fagen fama. Wato su kuwa suna su Larabawa, su Aus da Khazraj mushrikai ne, ba su san littafi ba, ba su san shari'a ba, ba su san lahira ba, ba su san Allah ba, ba su san ranar lahira ba, ba su da shari'a, ba su da littafi. Kawai tsaban kabilanci, gaban jahiliya kawai ke shine ke gudanar da rayuwa a lokacin. Kawai haka ba wani abu sai faɗa da ramuwan gayya a tsakanin kabilolin Larabawa. Kuna bin wancan kabilan bashin jini kaza, kullum ai ta fafatawa, a ce ai sun kai wannan fafatawan kaza, mun biyo su bashin jini kaza, sai mun rama. Sai wata rana a sake haɗuwa, a sake komawa, sai a sake cewa ai maimakon mu rama sun ci riba ne kuma sun ƙara, sai mun rama. Sai kuma su sai a sai ku je kuma su ɓanna kuma ya wuce wancan, yawa mun biya har mun ɗora, su kuma su ce kun ɗora kaza, sai mun rama. To haka su jahiliya suke rayuwarsu Laraba. To su ko ƴan nan Ahlul kitabi ne, wato su a ibaran da ya kamata mu ce su ne musulmi a lokacin, ko a lura ba, suna da Attaura tamkar Alqur'ani, sun san Allah, sun san lahira, suna da shari'a. Su auren su haramun ne mumini ya kashe mumini dan uwansa, kuma idan mumini ya fada hannun makiya wajibinka ne ka fanshe shi. Kamar yadda yake wannan shi yake haƙƙi yake a shari'ar mu. Mumini a hadisi annabi, al-mu'min akhul mu'min, mu'min la yaqtuluhu wa la yaqtuluhu da sauran hadisi. Mumini dan uwan mumini ne, baya kashe shi, baya tabar da shi, baya zagin sa, da sauransu da sauransu. Kaga wato A wajen su wannan dokan tana nan sananniya ce a Taura, cewa ba tun da yake kun yi imani, kai ka imani da Allah da Annabi Musa, shi ma imani da Allah da Annabi Musa, to haramun ne ka kashe shi saboda dan uwanka ne a addini. Kuma in abin dan uwanka ya fada hannun makiya ne, wajibinka ne ka karɓo shi, ko da ma a mai zai kallafa maka na ka biya diya. Ko ba lura za ka ga dan uwanka musulmi a hannun kafirai suna bautar da shi, ko sun kama an yi fafata sun kama kamammu, to lalle ne a je a kai fansa a karɓo su. Ko ba lura, to haka yake a Taura. To sai ya zama in ana faɗa tsakanin Aus da Khazraj, su ina ba su su jahiliyan suke ko kuna da littafi, sai kuma ba Isra'ile sai ga ba Isra'ile ba Ausi wani ba Khazraj kaka kwam kwam share share kawar da wannan kawai yanka masa wuya ko ciki. Duk da kila ma ka san abinka da mumini, kila in zai cika sai yayi kalmar shahada, ko ba haka ba ne? Suna da wannan har yanzu. Bai Yahuda yana da wani wanda kalmar da suke ce ma Shema, Shema Isra'il. Wannan ko a halin ya ga zai mutu sai ya faɗi wannan kalma. Kalma Shema, kalma ma'ananta wato daga amma Isma ne, Isma ya Isra'il, wato ku saurara, Ubangijinku shine Allah, Ubangijinku ɗaya. To ko da ba Yahudi zai ya ga mutuwa sai ka ji ya faɗi wannan, ku saurara Isra'il, Ubangijinku shine Allah, Ubangijinku ɗaya. To kila ma ya je yana kalman shahada, ya ce oho dai ka tafi dai ka sharara masa wuka. Wato ma'ana mumini dai game da mumini su kashe juna saboda wannan magoyin bayan Aus ne, wannan magoyin bayan Hazraj. To in yatukum usara tufaduhum, idan kuma suka zo maku a matsayin ribatattu sai ku fanshe su. Wannan shine mafi kyan fasara. Akwai wanda suka wasu ke cewa ayin tufaduhum ya bambanta da tufidduhum, wato kuna fansan su ko kuna fansar da su, wato ku musaya. Amma ala abin da yake nufi kenan, wato idan kuka ga dan uwanku an kama bayan an gama yaƙi ya an da kace wada'atul harba awzarha, bayan an fafata ƙura ta lafa, sai a dawo a ce mutanen mu ne nawa ne suke in su kaman su Banu Qainuqa, sai ce mutanen mu nawa ne suke hannun Aus, sai a ce da wane da wane da wane da wane suna ci, sai a ce ai sai mu fanso su. Mu kuma nawa ne muka kama, ai an kama kaza, sai a ga hadda ba Yahude, sai a ce sai ka fanshi kanka, har ai musaya na fursunoni da aka kakkama, sannan kuma wanda ya rara kuma wa'annan a ce muna bin kaza kan kowane mutum ɗaya. To su Yahudawan idan aka kama ɗan uwansu ba su ƙyalewa, sai sun sai su fanso shi. Saboda mene? Haka aka rubuta a Taura. Na ɗaya, ba za ka kashe ɗan uwanka ba. Na biyu, in ka ga ɗan uwanka hannun maƙiya, me za ka yi? Za ka fanshe shi. To su kuma me suke idan suka haɗu da juna a fagen fama? Sai su kashe juna. Bayan an gama yaƙi, inda ɗan uwansa kamamme sai su fanshe shi. Me suka yi kenan? Sun yi aiki da Attaura a nan, sun ƙi aiki da Attaura a can, ko ba lura ba? Ha antum haula'i taqtuluna anfusakum. To taqtuluna anfusakum, an ba an karɓi alƙawarin ku ba, azna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. To wa in yatukum usara tufaduhum, dama a Taura ta ce haka nan. Idan ka ga dan uwanka a hannun makiya, lazim ne ka yanto shi da biyan fansa. To sai kuma su fanso ƴan uwansu. Sai haka Allah ya faɗa a Taura. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhu, alhali kuma haramun ne gare ku fitar da shi daga gidansa tun asali ma, ko ba haka ba ne? To ka gani, wato a taƙaice dai su waɗannan mutanen suna aikata wani ɓangare na Attaura kenan, ko suna saba ma wani ɓangare. Shine Allah ta'ala ya ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. To kun yi imani da wani ɓangare na littafi ne, kun kafirce da wani ɓangare. Wato ɓangaren da kuka aikata kamar na fansan kamammu bisa umarnin Attaura, to kun imani da wannan ne?
Bangaren kuma da aka hana ku fitar da mutane da gidaje da kashe su, ko karkashe su, kuka fice da gidajen su, kuka karkashe su, to shi kuma wannan ɓangaren ba ku imani da shi ba? Tambaya ce, amsan ta na kunshe. Yanzu da kuka yi haka nan kuka bi wani ɓangare na Attaura, kuka saba wani ɓangare, to ɓangaren da kuka bi kun yarda da shi ne, kun yi imani da wannan ɓangaren da ba ku bi kuma ba ku imani da wannan ba. Ka san ko ba zai yi kai imani da ɓangaren littafi ka kafirce da wani ɓangare ba. In kai haka nan tamkar ka kafirce da duka. Tunda dai littafin Allah ne, zaka yi aiki da duk abin da ke ciki ne, ba ka zaɓi wancan ka ce wancan zan yi, wancan ko ba zan yi. To Allah ta ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba abin da zai zama sakamakon mai aikata wannan daga cikin ku. Wannan mene? Yin aiki da ɓangaren Attaura da kin aiki da ɗaya ɓangare, sai kunyata a rayuwar duniya. A nan rayuwar duniya zai sha kunya, Allah zai kaskantar da shi, zai sa mashi kaskanci. Ana cewa su Yahudu sun ga kaskanci da ƙarshe, domin duk ɗaya bayan ɗaya duk an hukunta su a Madina, an kuma kore su. Banu Qainuqa su aka fara hukuntawa, sannan sai Banu Nadir suka yi sulhu da Annabi akan kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya ya bar garin, ya bar sauran duk komai da komai. Aka kore su. Sai Banu Quraiza su ne suka wanzu akan alƙawarin da suka yi ma Annabi, aka zauna har ya zuwa ranar Ahzab, suka koma suka haɗu da ɓangaren Ahzab na Huyay bin Akhtab, su ma aka hukunta su, suka yarda da ma mai hukunci a cikin, suka zaɓi wanda zai alƙalin da zai hukunci, sun shine shugaban halifansu, a shugaban da suka su halifan Khazraj ne, suka zaɓi Sa'ad bin Mu'az ya yanke hukunci, aka yanka duk baligi a cikinsu, matansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu suka zama ganima. Kaga akwai kunyata irin wannan. To khizyun fil hayati dunya ke. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab, ba azabun shadid ba, ashaddil azab. Ranar kiyama kuma za a maishe su ya zuwa da azaban da tafi tsanani, ba azaba mai tsanani ba, azaban da yafi tsanani, ashaddil azab. Da an ce azabun shadid, kaga azaba mai tsanani kenan. Ashaddil azab fa a cikin masu azabobi masu tsananin ma wanda ya fi tsananin shine sakamakon mai aiki da ɓangaren littafin Allah ya bar wani ɓangare. Yawa. Nan duniya kunyata, lahira wuta, wutan ma wadda tafi. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah ba marabkani ne dangane da abin da kuke aikata ba, wato ya sani. Duk abin da kuke Allah ya sani, saboda haka gobe kiyama za ku ga sakamako. Wannan aya tana da ban tsoro. In a lokacin da aka saukar da wannan aya, za muminan wannan lokacin wanda suka imani da manzo Allah suke tare da shi, za su karanta wannan aya su ji daɗi. Ce ka ji ba, Allah ya saukar da Taura su aiki da ɓangare su ba ɓangare, za su ga kunyatin duniya, za su sha azaba a lahira, za su iya gora musu da wannan. Ko to yanzu muminan wannan lokaci, ya ka gani malam ga Alqur'ani ya ce ayi, ya ce a bari, wanne ne ake yi, wanne ne ba a yi, ko duka ake yi? Yanzu ƙwalo-ƙwalo za ka ga al'ummar musulmi a wani lokacin ana iya gora ma Yahuda a ce to ko da kuka yi kuka aikata wannan abinda Allah ya ce a yi a Taura, wannan kuma ku aikata ba, to wannan kun yi imani ne, wannan ba ku imani ba, kayan za su yi turus. Saboda su musulmi a wannan lokacin Alƙur'ani ya suke mishi, suna aikata duk abin da aka ce a yi ne, kaga ba su ce ai kuma ka kuke ba. Amma yanzu ka ga wai hude ka ce mishi to ka yarda da ɓangaren Taura ne, baka yarda da wani ɓangare ba, shi ma mai zai ce maka? Sai ya rama ya ce kai ma ka yarda da ɓangaren Alƙur'ani ne, baka yarda da ɓangare ba, da kace kaza kai kaza ba Alƙur'ani ya ce ba, to kazan da baka yi kuma Alƙur'ani bai ce kai ba. Sai shi ma yanzu shi ma musulmi wa iyazu billahi ya lalace, ya zama kaman bai Ahlul kitabi din, yana da littafi baya bi. Yanzu kam lalle ko da yake Yahuda sun fi mu lalacewa, amma dai mu ma dai an yi nisa, an yi nisa. Dama an faɗa, manzo Allah ya ce za su bi su duk inda suka shiga.
Ko ramin kurege ne ko na bera, duk za su bi su in sun shiga. Aka ce kana nufin, wato yana nufin musulmi za su bi Yahudawa duk inda suka shiga. Idan bai Yahude ya kurɗa ramin bera, sai kaga musulmi ya ce haka ma hadisi ya ce a shiga bera ramin bera, sai kurɗa. In ya shiga kowane kwararo, ma'ana duk abin da ya yi na ɓarna, sai kaga musulmi shi ma sai ce haka ma aka ce a yi, sai shi ma yi. Kuma akwai har wala hadisin da ke cewa duk abin da Isra'iliyawa suka aikata sai musulmi su ma sun aikata. Duk abin da su irin abin da gardaman nan da suka yi ta Musa alayhi salam, su ce masa ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza, su zo su yi kaza, har dan marikin ma sai da suka rufe. Wa iyaz billah, Allah ya sauke. Wannan aya tana da ban tsoro, domin ko in mutum ya duba daga hizin fil hayatid dunya, lalle ana fuskantar shi. To in kaga hizin fil hayatid dunya, in baka tuba ba, to sai saura ashaddul azab. Yanzu kamar al'umma musulmi lalle suna ganin hizin fil hayatid dunya a sakamakon sakin littafin Allah. Don wannan in ana magana da Yahudawa ne, bani Isra'ila sake, saboda sun ma taura haka nan, wanda ya ma alqur'ani haka nan shi ya fi cancanta da wannan. Da Attaura da alqur'ani duk littattafan Allah ne, amma Attaura ya fi abin nan, alqur'ani ya fi Attaura. Duk littattafan Allah ne, amma alqur'ani ya fi Attaura. To kaga wanda in mai wanda ya ma Attaura ya zama hukuncin sa kenan, ina ga wanda ya ma alqur'ani hakan. In kun saki littafi ku ga walakanci. In kun ga walakanci to a rayuwar duniya kaɗan ke. In kuka je lahira a haka nan saura a shaddal azab. To Allah ya kiyaye. Hizbin fil hayatid dunya dai gashi na ana gai. Saura ai mubadara da tuba kafin ashaddal azab. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Aw shine wannan duk wannan abin da ban tsoro. Wannan ana magana dangane da su Isra'iliyawa ne waɗannan. Allah ta'ala yake gaya maka mu'min. To waɗannan su ne suka yi musayan rayuwar duniya da na lahira. Suka sayar da duniyan su, suka sayar da lahiran su, suka amshi duniya saboda dan abin duniya. Wato kenan wannan abin da su suke na saba ma Taura ɗin, su yi wannan su bar wancan, sab kawai don neman abin duniya, dan shugabancin duniya kawai. Tunda su wannan dan wannan jam'iyya din ne, wannan dan wancan jam'iyya ne. Nan yana wannan ana takara, nan ana takara na shugabanci. Kai kuma gashi kai mumini ne kana wannan jam'iyya, kuma ga ɗan uwanka mumini yana wancan jam'iyya. Kowanne kuma yana son candidate ɗinsa ya zama shi ya ci zaɓe. Hawa da haka sai kuka haɗu kuna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga ka kwam kwam kuka karkace juna. Kowa yana sai mu namu ne, wa sai namu, sai shi, sai yayi kaman gar dan uwanka mumin. Ba haka abin da suka yi kenan ba. Wannan su suna cewa masu goyon bayan Aus suna ganin sai Aus su ne su zama suka fi ƙarfi, sun fi ƙarfin Hazrat. Hazrat su kuma suna cewa sai sun fi ƙarfin Aus akan sultan garin Makka, a garin Madina. Wane ne zai zama babban mutum? Shi yasa ake ta faɗace faɗacen, ai kowa yana son ya tabbatar da ikonsa ne, in ya so in zai iya ya baje ɗaya ƙabila ɗin ma in zai yi, ko kuma ya ci ƙarfin su, su sallama su zama tamkar bayi. Yawwa, shine duniyan kenan dama. To saboda wai dan wannan dan abin duniya, matsayi na duniya, mutum ya sayar da lahira. Shine wa'annan su ne wa'anda suka sayar da lahiran su, suka saya, suka biya da, suka saya da, suka ce a ba su duniya maimakon lahira. Ma'ana duk da kaji an ce musai na wannan mun ya fi fito da yawa, kaman za ta shiru da yafi samanan kaza, muka ce abin da yake nufi kenan, dan abin matsayi na duniya. Nan yana ya ce radu bil ajilati iwadan anil ajila, sun yarda da magaggauciya a matsayin musaya ga barin majinkirciya. Wace ce majinkirciya? Lahira. Magaggauciya duniya, wato gara nan da sun yarda inda ainihin yadda aka yi karo sai su a fagen fama tsakanin mumini da mumini a wannan ɓangare da wannan ɓangaren, sai ce wani sai nasiha da juna. To fa kabilanci, faɗan kabilanci haramun ne a wurin annabi. Yana cewa laysa minna man qatala ta'assuba, wanda ya yaƙi don kare kabilansu ba shi a cikin mu. Ta'assubanci ba lalle kabilanci ba, don mu shine muka sani. Ta'assubanci shine goyon bayan wannan akan ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, shine ta'assubanci. A addini ana goyon bayan mai gaskiya ne.
Ana taimakon gaskiya ne, ba ana taimakon wani ne ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya ba. Ta'assubanci ke. To wanda ya yaƙi domin ta'assubanci ba shi daga cikin mu. Kadun da aka ce ba shi a cikin mu, wato ba shi a cikin mu mu'mini ke. Fala yukhaffafu anhum al'azab, irin wa'annan da suka yi musayan duniyansu da lahiransu, zahiransu da duniyansu kai kenan, suka fifita duniya akan lahira, to ba za a sauƙaƙe musu azaba ba, wala hum yunsarun, ba kuma za a taimake su ba gobe kiyama. In aka sa su a wuta ana ta gasa su, ba batun a ce a sassauta, sai a ce ai nan can suka zaɓa sun ci ya wuce, sun ci ko ba su ci ba. Tun da jama'a ana yaƙi ma ka je ka zaɓi duniya, ka je wajen fagen fama don ka ci, don ka kwamtsa maƙiyinka ka ci duniya, don ya kwamtse ka ba ka yi asarar dukiya. Wanda ya je rikici domin duniya ya hasara, saboda idan ya ci riba ya kwamtsa maƙiyinsa ya kafa a duniya, ba kaga ya ci duniyan ba, to kowanne ba ya yi hasara ba, saboda gobe kiyaman ya shiga wuta ba za a sauka mishi azaba ba, ba za a taimake shi ba, zai dawo ne a ciki. To idan kuma bai ci duniyan ba fa, ba kaga ya ci ya biyu ba, in shi aka kwamtse kuma sai ya je lahira kuma shi bai ci duniyan ba, kai kuma ko da ka ci duniyan ma ai kai hasaran ka rasa lahira. Yawa, ballantana kuma a ce baka ci duniyan ba, a ce aga ya kai ka zo ne ci, to mun je da yaƙi ne muna neman mu ci duniya aka kwamtse mu. Ka ci duniya? Ce ina, ya dai ci wuya. Ce to wuyan nan ko ya fi na can. Dama haka al'amarin yake, in an bi Allah abin nan nasara biyu, in an ƙi bin Allah hasara biyu, haka abin yake. Wannan abu daban tsoro. Na'am, da bani Isra'ila ake magana, in kai shiru baka kwatanta shi da mu ba sai kila ka ji daɗi, amma in ka kwatanta da mu daban tsoro. Wala qad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Haƙiƙa min ba Musa littafi, mun kuma bibiyi bayansa da manzanni. Wato mun aiko Musa, muka sauka masa da littafi a Taura, kuma bayansa muka aiko manzanni ɗaya na bin ɗaya a gurbin kowanne. In wannan ya wuce wannan ya zo, in wannan, ma'ana an bibiye su kenan, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan. Ba gushe ba tun bayan Musa ana ta aiko annabawa a cikin bani Isra'ila ɗaya bayan ɗaya, suna fanɗarewa ana shirye da su, suna fanɗarewa ana shirye da su. Kowane lokaci akwai annabi, wani lokaci ma akan sami annabawa da yawa, suna a cikin su an yi annabawan da yawa, ana yin ba da yawan gaske. Wasu annabawa ba manzanni ba, wasu kuma manzanni annabawa. Kamar yadda muka sani dukkanin manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo. Amma nan an keɓance manzanni da ambato saboda su za su zo su kira, za su kira al'umma ya zuwa ga shari'a. Suka haka nan aka yi tun da bayan Musa sai wasiyinsa Yusha'u alayhi salam. To bayan Yusha'u kuma sai a haka annabawa ɗaya bayan ɗaya, daga cikinsu akwai Ilyas da Ilyasa da Dawud da Suleiman da Zakariya da Yahaya, da na ƙarshen su a jerin shine Isa. To da bayan Isa kuma shikenan ba a sake samun annabawa a cikin Bani Isra'ila. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, shine kaman na ƙarshe a jerin bibiyan annabawan a cikin Bani Isra'ila. Muka kuma ba Isa dan Maryamu hujjoji bayyana cikin kenan. Muka ba shi hujjoji wanda lokacin da kangaran nasu, duk lokacin da aka aiko annabi sai su ƙaryata, lokacin da aka annabi sai su ƙaryata, wasu wani su kashe, wani kuma su ƙaryata shi, wani ma ba za su tsaya ƙaryatawan ba su kashe shi. Ka san duk annabin da suka kashe dama sun ƙaryata shi ne ko? Yawa, ma'ana abin da kake faɗi ba daidai ba ne, sai su kashe shi, wani kuma ya sha da ƙyar. Kamar annabi Ilyas sun so su kashe shi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama. Haka ma Isa alaihi salam shi ma sun so su kashe shi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama. Shi Ilyas ba su gan shi ba sam sam, saboda haka ba su da wahamin cewa sun kashe Ilyas. Amma Isa sun ga wani mutum da kama da shi, shine ya kai su wurin da Isa yake don a kama shi. Sai Allah ya ɗaukaka Isa zuwa sama, ya maida kamannin Isa akan wannan mutumin, sai suka cafke shi. Yana to ai ni ne na zo da ku, suka ji ai dama mun saka tun kana yaro. Shine ya je sha wahala ɗin nan, shine wannan da aka gicciye shi. To mun ba Isa Maryam hujjoji, wato mu'ujizozi bayyana cikin kenan. Daga ciki akwai buɗe idanun makafi da warkar da guragu da sauransu da sauransu. Mu'ujizozi daban-daban wanda daga gani ya nuna cewa wannan manzon Allah ne, tunda yana abubuwan da yake ba yadda za a yi Ba shi ga ikon bil adama ya wannan, kamar raya matattu, ko wanda ma aka ya mutu aka business shi kwana 3 a kabari. Da ya zo garin, yar uwansa tana da ka zo da wuri, da ka warkar da dan uwana. Yace ai na ga miki zan zo in warkar da shi. To ai ya mutu. Yace ai alƙawarin Allah gaskiya ne, ina ne aka business? Su kuma abin nan Yahudawa da ba su imani da Isa ba, da wanda malaman su suka turo a ji a gani, suna ce musu, su suke ce musu nasara, wato ba sa ce musu ma mu'minai, sai suna kira kinaya ga garin da shi Isa ya fito, Nasira. Sai suna ce wannan ba nasara me yake so yi, yana nufin za a mutu ya tayar. Dan ce to ma ga dai sihirin in zai yi. Ce ka san sihiri ba zai tada mace ce ba, lalle kam gaskiya ne. To ma ga dai da zai, sai aka balle kabari, aka ciro duwatsun, aka ciro shi, yace taso da izinin Allah, sai gashi ya dawo. Ya ce ya sha. Sai sa ma wasu da yawa daga cikin almajiran manya-manyan malamai sai suka yi imani da Isa. To shine a dai lokacin da aka wa'inda ba suka kangarin kuma suka ce kai wannan abin yace da gaske sun ci da gaske malaman almajiran da suka dake akan imani da tsohon addini sun ce da gaskiya ta zo, ce lalle da gaske. Bayan ya mutu kun tabbatar ko dai dan babaro da ne an dan business shi ne kawai aka ce ya mutu, yace gaskiya ya mutu kuma kwanan sa 3 a kabari. Kawai wannan mutumin gaskiya in ba an kashe shi bane kowa zai koma ya ba addinin shi, kuma ina za mu sami to, in ji manyan malamai. To shine nan kace a kashe shi ne kawai zai bata musu tuwonsu. To Allah ta'ala ce wa ayyanahu bi ruhil qudus, shi Isa muka ƙarfafa shi da ruhu mai tsarki. Da yawa masu fasara sun tafi akan cewa ruhu mai tsarki ɗin nan shine mala'ika Jibril alaihi salam, domin Isa yana wa'insu abubuwa waɗanda suke yayi wa'insu abubuwa kai zan ce waɗanda suke ba zai yiwu ya iya yi ba, amma saboda ƙarfafa shi da aka yi da ruhi mai tsarki sai ya iya. Kamar tun yana jariri ya magana, ba saba jariri yana magana ba. Da Maryam uwarsa ta zo da shi, alhali sun san ba ta da miji kuma ba ta da ciki. Wurin Alkur'ani yana mana da cikin da haihuwa rana ɗaya ne. Wannan kuma shi yafi kama da hankali, ba a ce wai tana da ciki kamar yadda yake a Bible, wai tana da miji ma, tana da miji kuma tana da ciki, wai amma an wai mala'ika za ga ma mijin cewa wai ba dan fa ba nasa bane wanda ke ciki. To yanzu idan budurwa tana da ciki, an san tana da ciki ba ta da miji, cikin yana fitowa ritsiki, in ta zo da jariri za a yi mamaki? Sai dai mutane sun an haihu ne, a sun riga sun sani dama. To wannan ko aini sun ganta da yaro ne kawai ba ma da ban mamaki ka a ya ka haka, shi yasa suka yi mamakin ganin jariri. Ya ka haka ke da aka san yar mutanen kirki kuma wannan sai ta nuna shi, ko ma'ana ko tambaye shi ina azumi, don ta yi azumin su ba a magana, ko kuma suna azumin rashin magana, sai da a tambaye shi kawai sai ce inni Abdullahi atani alkitab waj'alani nabiyya. Ce a to ruhul qudus ne ko ba lura ba, don mala'ikan da aka damfara tare da shi shike magana din. Sai suna mamaki ya za a yi jariri ya magana, to gashi yana yi. Kuma ainihin tun yana ɗan ƙaramin yaro ya fara munazara da manyan malamai. An ji ana karanta a taura, ana ta bada hukunci, ana murguɗawa, ana ce an ruwaito ma kaza ya faru, sai ce a kun dai ruwaito dai. Sai malami da dogon gemu ya ce wannan ɗan gidan wane ne? Sai ce to inda a tauran da aka saukar Musa ne ta ce kaza da kaza da kaza kaza, shi kuma malamin ya saka ne, ai na yi karatu. To kaga ruhul qudus. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum, shi yanzu duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da ranku baya so sai ku girman kai. Fa fariqan kadzabtum, wasu daga ciki ku karyata, wa fariqan taqtulun, wasu kuma ku kashe. Wato ya zo a sigan tambaya, ma'ana haka ne abin yake. Wato duk lokacin da annabi ya zo, shi annabi zai zo da abin da Allah ke so ne, ba abin da lalai mutane ke so ba. Su kuma mutane ana son su bar son ransu ne su bi abin da Allah ke so, shine mafita. Ba ka ce addinin ya bi abin da kake so ba. Da kamar yadda Allah ta'ala ke cewa da ainihin gaskiya za ta bi abin da ransu ke so, da sama da ƙasa sun lalace, ko miya da ya lalace. La fasada ta samawati wal ardu man fihi law ittaba al haqq hawa'ahu. Da ya ce gaskiya za ta bi abin da mutane suke so, to komai zai lalace, sama da ƙasa da duk abin da suke ciki, komai zai yaya mutsi. Saboda haka ita gaskiya sunanta gaskiya, ta miƙe kyam, wanda ke son tsira ya bi ta.
Kar ya zo ya ce shi ba haka ya so ba, ya murguɗa gaskiyan ta koma ta bi abin da yake so. To su ku abin da Yahudun suka karɓi kullum man annabi ya zo ce kai wannan in aka bi shi ƙarshen ta za a yi shari'a tsintsa ne. In ko aka yi shari'a tsintsa to shi malam wane to gaskiya fa ba na taɓa. Haka suke sa tun da duniya ta dame su. Gaskiya ba za mu samu matsayin da muka samu. Kuma ai ka san sun samu matsayin ne ba da haƙƙi ba ai ko? Su ne manyan malamai amma kuma ba manya-manyan bayan Allah ba na gargau. Manya-manyan 'yan raraka. Idan aka ce za a yi addini na sosai, wasu ne daban za su zama jagororin addini. Shi za su ce to tun da dai mu ne manya yanzu to ba za mu yi shi. To da abin da lokacin da annabi ya zo muku da abin da ba ku so sai ku yi girman kai, ce ba za ku ba, ku kibi ma wasu ku ce ƙarya suke ba annabawa ba ne. To ka idan annabi ya zo da gaskiya ka gane gaskiya ce ka ce ba za ka bi ba, ai ma'ana ka ayyana kanka a matsayin ɗan tawaye ke butulu wanda ya kangare. To domin ka kar ka ce eh ai ka kangare, sai ka ce kai ne akan gaskiya. Saboda haka tunda kai ne akan gaskiya, shi annabin yana kan mene ke? Yawa kaga sai dole sai ka ce ai shi ba ma annabi ba ne, ba ma annabi ba ne. A ce to ai gashi ya zo da hujja mabayyaniya. Eh to ai wannan kawai sihiri kawai dabo. Ce to ai sihiri ko baya raya matacce. Don akwai abin da masu dabo suke yi ya fi mutu da mu'jiza na annabawa. A mu'jizan annabawa ta saba da dabon masu dabo. Don haka masu dabon da suka yi zamanin Musa su suka imani da cewa lalle Musa Allah ya koshi, saboda su san shi ba dabo yayi ba. Su sun ga cewa lalle sanda din ce ta zama macijiya da gaske, kuma ita ta koma ta dawo sandanta. Sun san kuma mai dabo baya yin wannan. Su suna rufa ido ne su jefa sanda, su suna san sanda ce, amma mutum ya ga ta zama macijiya. Amma shi ko lalle macijiyan ta zama sosai, saboda haka sun san ba wanda zai wannan ya mai da busasshe mai rai ya kome da mai rai busasshe sai Allah. Saboda haka sai suka yi imani. To wayannan saboda tunda ba su bi gaskiya din, dole sai suka karyata. Kamar yadda Fir'auna yi da ya ga gaskiya din sai ya ce kawai dama Musa ya shirya da su ne a zo a batar da mutane, kar su bi addini sahihi na iyaye da kakanni. To kaga to sai zama su bani Isra'il lokacin da annabi ya zo, in suka ga ya zo musu da abin da ba su, su ce ƙarya yake. Idan ya tabbatar da ya shiga tabbatar da hujjansa wanda ya nuna lallai al'umma za su gane cewa shine akan gaskiya, to sai su kashe shi. Kamar yadda suka yi ma annaba da yawan gaske, ka karkashe su har da Isa. Isa muna iya cewa suna da laifin kisan Isa, ko da yake Allah ya tsamar da shi. Amma wanda yake son ya kashe ka ya sami wani ya ɗauka kai ne ya kashe, me yayi? Yawa ai da ganga su suna nufin Isa suka kashe, sai da su ba san cewa ba shi ne ba. Wannan kaga Allah ta'ala yana gaya musu Yahudawan Madina ne cewa yanzu abin naku kenan, wato gashi an aiko da wannan annabi kuma kun san gaskiya ne, lalle yana ce a taura, kun san bayani dalilin da yasa kuka zo garin nan don in ya zo ku imani da shi ne, kuma kun ga shi ne din. To yanzu kuma za ku irin abin da kuka saba da ne, ku ga annabi ku butulce, ku girman kai, ku kibe din ya zo muku da ranku ba su. Gashi ko wannan annabin ya zo musu ma da abin da ransu ya biki. Don wa'ancan annabawan Bani Isra'ila ne, kabilan su ɗaya, saboda ka dama su kabilanci suke tankaho da shi, kuma ga annabawan yan kabilan su amma sun ki su. To ga yanin kun ba ma dan kabilan su ba ne, balarabe ne, su kuma suna ganin a ai ƙarshe kuma mun zo, ai yahudancin ma ya zo ƙarshe kenan muka imani da wannan, ba a sake cewa yahudu ba, an gama, sai dai tarihi ko. Wa qalu qulubuna gulf. To da aka kafa masa wannan hujjar suka ga to ya ne suka sai suka ce ai zakatun mu a rurrufe suke, ba mu gane ba me kuke cewa ne, wato ba amsa ne. To ai mu da ma da Allah ta'ala ya rufe zuciyar mu, in kuke cewa ne ma ne ba amsa kenan, sun gane ba su so ne. Kamar yadda Allah ta'ala ce balla anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minu. A'a ba zukatan su a rufe ne ba, Allah ya tsine musu ne saboda kafircin su, saboda ka kaɗan ke imani a cikin su. Kaga gaskiya ka kangare, ka sake ganin gaskiya ka kangare, kaga gaskiya ka sake kangarewa, ɗaya ba ɗaya ba biyu ba, ai ta tayi ai ta tayi, har ma ƙarshe ma ka ce kai wanda ya zo da gaskiya na kashe shi, ka kashe shi domin dai ka tabbata akan abin da kake akai. To irin wannan zuciya ta gama bubbushewa, ina kuma imani zai samu hanyar da zai shiga.
Amma duk da haka kaɗan na imani, wanda yakan saduda bayan ya ce kai wannan lalle dai bala kaɗan ana samu, tunda an ce kalilan ma yu'minu, kaɗan suke imani. Ma nan za a yi da littauki ƙarfafa magana ne, kaɗan suke imani kenan ma. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Yayin da littafi ya zo musu daga wajen Allah mai gazgata abin da ke tare da su, wato wannan alqur'ani kenan, ya zo suka kuma gane lalle wannan alqur'anin gaskiya ne, ya gazgata abin da ke tare da su na attaura da Linjila, sai suka duk da sai suka kare. Wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, kafin nan, kafin zuwan wannan manzon da wannan littafi, su Yahudu sun kasance suna neman fatahi akan waɗanda suka kafirce. Neman fatahi shine neman nasara kenan, ana ce ma nasara fata. Suna neman buɗi, ma wato nasara, tunda yake an ci gari akan ce an buɗe gari, saboda haka in an yi nasara, ma'anan kaji an ce an buɗe gari, ai ma'ana an ci garin kenan da yaƙi, an yi nasara akan garin kenan. Saboda haka sun kasance suna neman fatan su sami nasara akan kafirai kafin zuwan annabi da zuwan annabi sun san zai zo. Saboda haka ma sukan ce, sukan gaya musu masu ce ai kwanan nan annabin nan na ƙarshe ya kusa bayyana, za mu bi shi, Allah ya kawo ƙarshen ku, in kuka faɗa da mu mu yanka ku, ku yi ƙarshen Adu da Samudu. Haka suke gaya musu ada, ai kwanan nan annabin ƙarshen nan yana nan ya kusa bayyana, don ga alamomin da aka nuna mana a Taura lokacin bayyanansa ya kusa, kwanan nan zai bayyana, kuma insha Allah mu bi shi mu kawo ƙarshen. To sai gashi ya zo. An ce daga cikin Ansar akwai wanda suka ce masa haba haba ko jama'an Bani Isra'ila, ba ku ne da can kuke gaya mana cewa wannan annabin yana nan zai zo ba, kuma in ya zo za ku bi shi ku yaƙe mu ku kawo ƙarshen, yau kuma gashi za ku ce ba shi ba. Sai aka samu wani Salam bin Mishkam ya ce to ba shi ne wanda muke faɗa muku ba, ba wanda muke gaya muku zai zo ba ne, wannan ba shi ba. Sun san kuma shi ɗin ne. Abin da ya ba su haushi bai abin ba yadda suka so ba ne, ba Yahude ba ne. Sun ɗauka ko da ba Yahude ne ma ba su yadda ba, saboda mene? Ba Yahudanci ne, ba zai zo da kabilanci ba ne. Su za su zai zo ne a matsayin ba Yahude a kashe Larabawa. To haka nan annabi zai zo, annabi zai zo da kisan kabilanci ne. Saboda haka in annabi ya zo kamar yadda annabawan Bani Isra'ila suka zo suka kashe wasu suka karyata wasu, haka shi ma inda wannan zai zo, inda a cikin su ne ma ba za su yarda ba. Inda zai zo ce muku, ya ce ya ku jama'a, Allah ya aiko cewa duk wanda ya imani ya aiki na gari ko dan wace kabila ne daidai yake, saboda haka ba batun Larabawa ko Isra'iliya duk ɗaya ne, imani ya haɗa mu. Za su ce a wannan ba Yahudan arziki ba, da Larabawan za ka haɗa kai. To kuma su ga Laraba sun bi shi da kalilan daga cikin Yahudawa ce ta wannan ya ɓata Yahudanci, kaji ma yana zagin mu, yana zagin kabilan mu ma, ya ce mu butulu ne, mun ki ba annabawan farko akan ya ce kabilanci ba ai ba ya ɓata ba certificate din sa kenan. Sai a ce ai wannan ridda ma yayi. To kaga saboda su abin da ransa yake so suke so su bi, ba abin da lalle ya zama gaskiya ba. To ballantana kuma sai gashi annabin nan ya zo daga cikin Laraba, suka ce Balarabe, balame ba ya sa zo Balarabe, ai ƙarshen Yahudanci ya zo ke yan, sai da aka karanta su a tarihi kenan, a ce an taɓa yin su, su sai su tsaya da addinin su kyan, in dai ba in annabi ba dan kabilan su ba ne ba su bi shi ba. Falamma ja'u ma'arafu kafaru bi, yayin da abin da suka sani ya zo musu suka kafirce da shi. Wato sun san wannan annabi bayanin sa yana nan an sifata a cikin Attaura, suka ga kuma shine, suka gane shi ne, sai suka kafirce da shi saboda abin nan hasada kawai, jin haushin cewa ba dan kabilan su ba ne. Fala anatullahi ala kafirin, fushin Allah da azabansa shine la'ana din, shine nisantawa da rahama ya tabbata akan kafirai wanda sukan ga gaskiya sun san ita ce su kibi. Bi isla masharau bi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah bagayan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. To tirma abin da suka ma kawo kansu musaya da shi Menene suka yi ya zama sun kafirce da abin da Allah ya saukar domin kiyayya da hasada kawai, domin Allah ya saukar da falalansa ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Wato ma'ana wannan ni'ima din da falalan na annabin ƙarshe da yake duk suna da labarin shi aka dukkanin annabawa ɗaukaka a tsammanin su ɗan ƙabilan su ne, sai gashi kuma a cikin Larabawa fito, sai kuma jin haushin cewa to ai yanzu mu in muka bi mun bi Balarabe, shine kawai dalili. Ce a ce akan wannan to tur misalin da kuka yi makanku, wato maimakon imani suka ɗauki kafirci, maimakon shari'a sun ɗauki ɓata, to turma wannan musaya. Saboda mene suka yi wannan? Domin kawai Allah ya ba da falalansa a inda ya ga dama, ba su ba nan suka so ba, ya ba wanda ya ga dama cikin bayansa. Fa ba'u bi ghadaban aba gaba, suka komo da fushi bisa fushi. Dama Allah ya fushi da su saboda miyagun ayyukansu na da, butulce butulcen da suka ta yi, aiko annabi su kashe su ƙarya, a ce sai kaza su ki, a ce sai ka tun zamanin Musa dubai abin da suka ta yi nan su ne bautan maraki, su ne su ce Musa ba za mu shiga garin ba sai dai kaza, su ne su ce mu yadda da kaza ba, su ne ga iri iri da suka ta duk dama Allah ya fushi da su akan wannan. Amma da a ce da Allah ya aiko wannan manzon da shi ne yafi kowanne gatanci, sai suka ce to yanzu dai taurin kai ya ƙare, tunda daga wannan ba wani annabin kuma, saboda haka mun ji mun bi. Kaga da sai su daga fushi sai su koma mene, sai yarda. To kuma sai suka kafirce da wannan annabi shi. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sun komo da fushi kan fushi. Dama Allah ya fushi da su, kuma yanzu Allah ya ƙara fushi da su, fushin da yafi kowanne na kin imani da wannan manzo. Wannan kafiri na azabun muhin, kafirai suna da azaba mai walakanci gobe kiyama ke. To bari mu tsaya nan, lokaci na ƙurewa. Ai za ƙila lahum amin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu shirin da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma qina warhamna, اللهم ثبت أقدامنا وثبت عبادتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجننا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.